Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah shi wannan sirri da muka kawo muku shi, in ba a manta ba a baya mun yi karatuttuka sosai akan wuri. To insha Allah yanzu ma kuma gashi mun dawo karatu akan wurin, musamman ga waɗanda suke bibiyar mu wadda ba su iya istihara ba, ba su iya ramli ba, ba su iya hisabi ba, ba su iya aufag ba, ba su iya dukkanin wani nau'i na istihara ba. Kuma ga su su ma'abuta bibiyar waɗannan shafuka namu masu albarka ne. To insha Allah ga tsarabar ku mun zo muku da shi, musamman waɗanda abin tausayawa ba su tare da wani hadimi ko jinnu ko wani iska, kuma ba ramli ba hisabi ba kowane irin nau'i na bincike. To insha Allah ga sirri mun zo muku da shi na wuri na bincike da kuma samun alkhairai da samun waraka akan abubuwa na damuwoyi. Mun yi karatu na wasu wurarruka su jarshishu, karshishu, narjishu, aljishu. To insha Allahu mun zo muku da misalullukan su. Za a samu waɗannan wuri kamar yadda kuka gansu, ana samun su guda 29, 30 ba ɗaya. To idan aka same su, mutum zai samu turaren kamfani da binta Sudan da ɗan duwala ya haɗe su a guri ɗaya. Bayan ya haɗe su guri ɗaya, mutum zai ɗan samu gas ko fetur kaɗan ya ɗiga a ciki. To idan ya ɗiga a ciki, insha Allahu zai zuba a hannun shi, zai shafe waɗannan wuri da su. Zai je ya samo goro, farin goro da jan goro da baƙin goro da jamfari. Zai je ya ɗaure wannan wuri a cikin farin ƙyalle, zai je ya haƙa gidan tururuwa. Idan ya haƙa gidan tururuwa, zai sa wannan wuri ranar la'asar, ranar Asabar. Idan ya sa shi ranar Asabar, insha Allahu ba zai ciro shi ba sai ranar Juma'a. Bayan an sauko Juma'a sai mutum ya je ya ciro shi. To in ya ciro shi, insha Allah zai zo ya baza shi a farin ƙyalle. Kullum zai dinga yi masa fa in tawallu fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kafa 1000. Kullum haka ake yi. To insha Allah kana gamawa sai ka sa su ƙarƙashin matashin kanka. To kana sa ƙarƙashin matashin kanka, in Allah da akwai mafarkin da za ka yi, ko bismillahir rahmanir rahim, ko ya Allahu, ko ya Fatahu, ko ya Nuru, ko ya Samadu. To in ka karan da zarar ka riƙe wannan, sai ka riƙe wannan mafarki da ka ebo wannan wuri, ka riƙe su a hannunka, ka baza su, ka karanta wannan abun, insha Allah za a dinga faɗa maka labarurrukan da mutum ya zo da shi da wanda zai zo da shi. Kuma duk wanda ya zo da damuwa, insha Allah in ka watsa wannan wurin kai addu'a, to bi iznillahi ta'ala wannan mutumin buƙatarsa Allah zai biya masa ita cikin gaggawa. To insha Allah idan aka samu wannan, haka ake yin wannan aikin. To insha Allah za a zo a zuba. Idan aka zuba shi, za ka dinga samun kowane irin bayanai insha Allah. Idan mutum ya zo akan matsalar shi, dafa'i ne ko rashin tsari dai, insha Allah kowane irin aiki za ka yi da wannan wurin. Don neman ƙarin bayani za a yi kira 08130010609.